Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwa masu albarka masu kallon wannan tasha ta Wisal Hausa a wannan lokaci, muna muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake ba mu ikon dama ta ganawa da ku a cikin wannan tasha, a cikin wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Bamban. Shiri da a kodayaushe muke gayyato baƙi daga gurare daban-daban domin su zo su ba mu bayanai akan al'adu da sauran al'amura na tsare-tsare da suke aiwatarwa a lokacin azumin watan Ramalana da kuma ma abin da ya shafi bukukuwa na sallah da dai sauransu. To a yau ma cikin ikon Allah muna tare da wani babban bako ne wanda daga ƙasar Saudiya yake, kuma a birnin Madina, birnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi kuma haifaffen can ne, a can aka haife shi, a nan ya girma. Saboda haka muna tare da shi, zai ba mu bayanai akan yadda su kuma suke tafiyar da tsare-tsarensu in Allah ya so ya yarda. Da farko ina maka barka da zuwa wannan fili namu.
To, na gode, barka da salamu alaikum jama'a, barkan ku dai.
Na'am.
Kuma na gode da kanatar Wisal ta bani wannan dama da suka gayyace ni a wannan barnamij, a wannan shiri nasu.
To, da kyau. To alhamdulillah, muna maka barka da zuwa.
Barka da yau.
To ina ga abu na farko da ya kamata mu fara da shi shine mu san ko kai wane ne, ka gaya mana sunanka da kuma tarihinka a taƙaice.
Na'am. Ni sunana Muhammad Awwal Abubakar Almadani.
Na'am.
Ana kirana a nan Madina da Abu Faisal.
Na'am.
A nan Madina aka haife ni, a nan Madina na tashi, a nan Madina na yi wayo.
Na'am.
Amma kuma da yake an ce mutum baya barin gida, idan ya bar gida, gida ya bar shi.
Haka ne.
To na je Najeriya, na san 'yan uwa, na san dangi. Har Allah ya bani dama na samu na yi karatu a Najeriya.
Na'am.
Walhamdulillah.
Na'am, alhamdulillah.
Na'am.
Kenan farkon karatunka ka fara shi ne tun a garin Madina kenan a
Na'am, sosai, na fara karatu a nan Madina.
Na'am.
Sannan bayan haka Allah ya bani damar da na je na ziyarci 'yan uwa, na samu ikon da zan yi ɗan karatu a makaranta a nan jihar Sokoto wadda ake kira College of Art and Arabic Studies.
Na'am. Da kyau.
Yanzu kuma ana kiranta Sheikh Abubakar Gumi College.
Da kyau. Kenan kaga a can ka karanci Turanci ma kenan.
Lallai na ɗan taɓa bakin gwargwado.
Da kyau.
Alhamdulillah.
Kaga ka haɗa ɓangarori biyu kenan.
Alhamdulillah, na'am.
Gaskiya ne.
Sosai.
Masha Allah. To a nan Madina yanzu haka kana zaune a wani ɓangare ne misali?
Ni ina nan cikin tsakiyar garin Madina a anguwar da ake kira
Hayin Rabuwa.
Hayar Rabuwa.
Na'am.
Amma kuma an haife ni a Mustajaba.
Na'am.
A Mustajaba aka haife ni, a nan na yi wayo, a nan na tashi.
Gaskiya ne.
To daga baya yanzu da Allah ya bani ikon dama na yi aure, sai na ɗauki gidana yana nan a Hayar Rabuwa.
Na'am, a nan Hayin Rabuwa kenan.
Na'am, sosai.
To yanzu kuma wane aiki ne malam yake abin nan?
Ni ina aikin traveling agency tare da mutanenmu na Najeriya.
Na'am. Na'am.
A nan Madina ni ne wakilinsu a ɗaukar otel da zuwa ziyara gurare kamar su masallacin Quba, su Sayyidina Hamza.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Na'am, gurare da suka tabbata da ake zuwa ziyara.
guraren da suka tabbata na zuwa ziyara.
Na'am. To da kyau, masha Allah.
Na'am, alhamdulillah.
To alhamdulillah, ina ga wannan a taƙaice kaga ya nuna wa masu kallo da sauraron mu ko wane ne a Sheikh Abu Faisal.
Na'am, gaskiya. Na'am.
To idan muka zo ga abin da ya shafi mamlaka, wanda ƙasar Saudiya, wanda a nan aka haife ku kuma kuke zaune kuke tafiyar da rayuwarku, al'umma ga baki ɗaya na Hausa da sauran al'ummomin Najeriya da kuke tare da su.
Na'am.
To za mu iya cewa ƙila kaɗan ba mu kaɗan daga abin da ka sani kan mamlaka umuman, kaman abin da ya shafi tarihinta a taƙaice.
Tarihin Madina, Madina tana da tarihi sosai gaskiya.
Na'am.
Gaskiya idan muka zauna muna tarihin Madina, watakila ba za mu gama ba har zuwa gobe.
Gaskiya ne.
Amma a taƙaice, Madina gari ne wanda yake garin Annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Na'am. Gari ne gaskiya mai falala.
Haka ne, gaskiya ne.
Madina akwai guraren tarihi, akwai kamar su masallacin Quba, a Sayyidina Hamza, Qiblatain.
Na'am. Aiwa. Na'am.
Akwai gurare sosai gaskiya na tarihi.
Sosai dai haka. Na'am, eh.
Na'am.
Kamar yanzu mutanen mamlaka kana ga za su kai kaman mutum nawa misali?
Mutanen mamlaka za su kai miliyan 29.
Kenan? Miliyan 29.
Miliyan 29.
Na'am, masha Allah.
Na'am.
Kuma kusan duka dai Larabawa ne nan misali, babu kaman ko a haɗe ne da baƙaƙen fata da Larabawa da suke zaune a ciki da baƙi gaba ɗaya?
Akwai Akwai baƙi sosai, akwai 'yan ƙasa da baƙi, na'am sosai.
Eh, da baƙi da 'yan ƙasa. Gaskiya ne, masha Allah.
Na'am, na'am, na'am.
To kamar ita mamlaka yanzu misali, wane irin abubuwa ne na sana'o'i suka fi, kaman su suna noma ne ko koya abin yake?
Eh, suna noman dabino.
Suna noman dabino.
Gaskiya noman dabino sosai.
Eh, kaman
Sannan kuma muna da dabino wanda yake a nan Madina ya fi kowane dabino daraja.
Na'am.
Shine ake kira ajuwa.
Na'am.
Akwai hadisi ya sauka akan wannan dabino.
Na'am, akan falalashi.
Akwai akan falalashi.
Eh,
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a hadisi, duk wanda ya ci ƙwaya 7 kafin karin kumallo, Allah zai tsare shi daga sammu.
mhm, eh, eh, na'am.
Sannan duk a cikin dabino ya fi kowane dabino daraja.
Eh, daraja.
Saboda dabino kusan kala-kala ne, ba kala ɗaya ba ne.
Mm, mm, haka ne gaskiya, gaskiya ne.
Akwai ajuwa, akwai sukari, akwai wanda ake kira ambar.
Eh, haka, haka, duk dai cikin dabinan.
Duk cikin dabinon ne.
Eh, da kyau. Duk ana shuka shi a nan Madina.
Duk ana shuka shi a nan Madina.
Masha Allah. To banda dabino kuma kamar menene ake ƙila nomawa?
Suna noma alkama.
Alkama ko?
Na'am sosai.
Na'am, sai ban sani ba.
Akwai sannan kuma daga cikin ɗiyan itace ana noman ɗiyan itace.
Eh,
Kaga kamar rumman, sananne ne rumman.
na'am, 'yan itatuwa. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Suna noman rumman sosai a wani gari da ake kira Ta'if.
Ta'if, na'am.
Na'am sosai.
Da kyau. To irin wannan ganyen shayin nan fa wanda ake sawa yana yayi ƙanshi haka shi ok na'ana kenan ko?
Na'ana, na'ana ita ma Madina sosai akwai na'ana.
Mm. Ana yin shi. Na'am.
Na'ana wannan mu banda a shayi har a abinci ana saka ta.
Mm. Ana sa shi a abinci. To amma wani bi sai in ji ana maganar kamar Maghribi wanda shi daga Maghrib ne ko Hisawi ko duk na nan ne?
Ana saka ta a shinkafa. A'a, ita na'ana, ita na'ana kala biyu ce ita ma.
Eh, eh. To na'am.
Kala biyu ce. Kamar yadda ka san misali akwai lemun zaƙi, akwai lemun tsami.
Eh, haka.
To haka na'ana take.
Da kyau.
Kamar yadda muka yi bayani na dabino kala kala ne.
Eh, na'am.
To ita kala biyu ce na'ana.
Gaskiya ne. Mm.
Akwai muƙrabi, akwai hasawi.
Eh, na'am. Kuma duk a nan ana yi ko daga waje ake kawowa?
Duk a nan Madina ake noma ta.
Ana noma su.
Ana noma su.
Da kyau.
Muƙrabi ba ta kai hasawi ƙamshi ba.
Mm. To, haka ne. Gaskiya ne.
Hasawi ta fi ƙamshi.
Na'am.
Sannan akwai shayi green tea da ake yi, ana saka mishi na'ana.
Eh, eh. Koren shayi kenan ba?
Koren shayi ana saka mishi na'ana.
Na'am. Gaskiya ne.
Na'am sosai.
To in muka bar batun kamar noma haka, shin akwai al'amari na kiwo a cikin Saudiyya haka ana yin shi shi ma?
Na'am. Eh, ana kiwo sosai.
Na dabbobi.
Ana kiwo sosai gaskiya.
Kamar wasu gurare ne ƙila suke yin abun nan sosai?
Ana kiwon raƙuma gaskiya.
To suna kiwon raƙuma.
Ana kiwon raƙuma sosai.
Na'am sosai.
Ƙwarai ko kuma raƙuman nan akwai wata baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a jikinsu.
Na'am. Mm. Haka ne.
Kaga nonon raƙumi da fitsarin raƙumi yana magani sosai.
Eh, eh. Na'am. Yana magani sosai.
Yana magani sosai.
Haka, eh. Gaskiya ne. Kaga akwai albarka tare da shi.
Akwai, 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 akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Mm. Mm, mm, eh.
Ban riƙe hadisin ba sosai amma hadisin,
Gaskiya ne. A taƙaice ma dai shi raƙumi ma akwai ayoyi da yawa ciki. Ko manzo sallallahu alaihi wasallam kaga da wasu mutanen nan suka zo garin Madina ba su da lafiya, aka ajiye su aka dinga shayar da su nonon raƙumi da fitsarin shi suka samu sauƙi sosai.
na'am sosai. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am sosai. Na'am sosai. Ƙwarai ko.
Kuma Allah ma yake ce mana afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat.
Kaifa khuliqat.
Malamai suna ta bayani akwai abin da ya shafi abubuwan jikin shi da yanayin halittar shi da komai sosai sosai.
Na'am sahih. Na'am sahih.
To kuma na san mamlaka ma Malam Abu Faisal akwai magana fetur ɗin nan kuna da shi sosai.
Haƙƙan haka ne ƙwarai ko. Kar in yanke ma hanzari game da raƙumi.
Eh, mm, eh, eh.
A lokacin da uwayenmu mata idan suna son, kasan jama'anmu mata suna son gashi sosai, gashin kai.
To, gaskiya ne. To, haka.
To idan suka wanke suna wanke shi da fitsarin raƙumi.
Eh, to,
To bisa ikon Allah gashin nan yana ƙara yawa.
da kyau wato yana da sinadari wanda yake ƙara ƙarfafa ya yalwata shi abun nan.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko sosai. Gashi ba sosai, na'am, na'am sosai.
Gaskiya ne. A gaskiya. Kaga wannan wani fa'ida ne wanda ƙila wasu daga cikin masu kallo da sauraro ba su sani ba za su ƙaru sosai a kai.
Na'am, na'am. Na'am gaskiya ne. Na'am haka.
Sosai masha Allah.
Na'am.
Sannan kuma na san uwa uba dai in aka ce Saudiyya ɓangaren mai dai tana daga cikin masu fitarwa wanda gaskiya ne haka ne.
Mm. Tana cikin masu fitar da mai ƙwarai ko sosai, ƙwarai ko sosai. Saboda har suna cewa Duniya gaba ɗaya, rabin rabi na mai na duniya gaba ɗaya, rabin rabi yana nan Saudiya.
Mm, To, daga nan ne.
Daga nan ne Saudiya.
Kaga ƙasa ce mai wadatuwa da arziki na wannan ɓangare.
Na'am, alhamdulillah. Kuma wannan daga addu'ar annabawa ce.
Gaskiya, ƙwarai, su Annabi Ibrahim suka dinga addu'a Allah ya sa albarka a cikin garin.
Su Annabi Ibrahim, na'am sosai. Na'am sosai.
Ga 'ya'yan itatuwa nan, misali ana labari ko ta ina za a dinga samun su.
Na'am. Na'am, gaskiya ne. Ƙwarai ku.
Gaskiya ne.
Na'am sosai. Sannan kuma Madina, ka san Annabi alaihi salatu wassalam ya mata addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Ya ce Allahumma barik fil Madina dha'fi ma barakt fi Makka.
La fi madinatina. Na'am. Na'am. Sosai, manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wa Madina addu'a, yayi ma mutanenta addu'a sosai sosai.
Sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Madina addu'a. Na'am, alhamdulillah, na'am, gaskiya ne.
Gaskiya ne. Allah ya sanya mata albarka.
Na'am, ƙwarai ku.
Gaskiya ne.
Na'am sosai.
To idan muka zo ga abin da ya shafi wato Ramadan, tunda shi ne asalin abin da muke tattaunawa ko wanda muke so mu tattauna a kan shi a cikin wannan shiri namu.
Na'am. Na'am sosai. Na'am.
Galibi mu can a ƙasashenmu na Hausa, in na ce ƙasar Hausa kamar irin su Najeriya, Nijar, za ka ga akwai wasu abubuwa da muke gani da alamomi wanda ke nuna mana cewa Ramadan ya doso.
Mhm. Na'am.
To ku a nan ya kuke ganewa, waɗanne irin shirye-shirye ne kake gani a gari za ka gane cewa Ramadan ya taho?
Na'am sosai. Mu nan masha Allahu idan aka ce ma Ramadan
Mm.
ya kawo gaba, to za ka ga mutane suna shirye-shirye na sayayya,
Eh. Na'am. To.
shirye-shiryen azumi.
Na'am.
Misali, za ka ga kasuwa wajen sai da abinci, za ka ga mutane suna yawan zuwa sayayya.
Mm. Mhm. Eh. Na'am.
Saboda muna a Madina, ko in ce a ƙasar Saudiya, a lokacin azumi za ka ga mutum a gidan shi ya jera samfi-samfi na abinci, nau'i-nau'i daban-daban na abinci zai kai bakwai, takwas, tara
Eh. Eh. Wato nau'i nau'i daban-daban. Eh. Eh. To.
a lokaci ɗaya.
Na'am.
Amma kuma duk da wannan ana somawa ne da dabino a wajen buɗe baki.
Eh. Ok, ko da yake za mu zo kan batun buɗe bakin shi kan shi.
Insha Allah.
Kamar wani lokaci masallatai akan samu wasu suna ƙara gyara su, a ƙara musu sabon fenti ko abu irin haka.
Ana, ana sake sabon fenti a masallaci, a hanyoyi manya, tituna, za ka ga ana sa lantarki sosai.
Eh. Ehe, na'am. Lantarki, na'am.
Ana magari ado, ana ƙawata shi domin yawa, domin taron azumi.
Na'am. Wanda yake nuna alamar. Na'am. Wato waɗannan abubuwan duk suna ana ganin su sosai.
Ƙwarai ko, masallatai za a gyara, haske, lantarki duk za ka ga ana gyarawa.
Mm. Mm. Eh. Mm. Haka. Gaskiya ne.
Manyan tituna za ka ga ana ado, ana ƙawata shi.
Eh. Ana ƙawata su sosai wanda duk wanda ya gani ya san dai akwai wani abu na musamman da ke tafe.
Na'am sosai ko. Ƙwarai ko. Ya san cewa ƙwarai ko akwai babban baƙo zai zo azumi.
Gaskiya ne sosai. Ka wata mai alfarma kuwa dole.
Na'am sosai. Na'am ƙwarai ko.
To in muka zo ga ɓangaren kayayyaki na amfani na yau da kullum wanda ake amfani da su cikin Ramadan.
Na'am. Na'am.
Ka san kamar yadda ka faɗi mutane na siyayya su ajiye a gida abubuwa daban-daban.
Na'am ƙwarai.
To ya yanayin kuɗaɗen waɗannan kayayyakin? Kuɗin yakan zama kamar yadda yake ne kafin zuwan azumi ko lokacin azumi kan sa kuɗin ya ƙaru, ya yi sama, a samu tsadar abinci?
Ba mu da tsadar abinci.
Ok, wato ba a samun haka.
Ba a samu. Ka ga misali yogurt da ake saida shi, yadda ake saida shi kafin azumi da bayan azumi duk ɗaya ne.
To, eh, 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 baya ƙaruwa. Duk ɗaya ne. Na'am.
Za ka samu shinkafa ɗaya ne kuɗinta.
Eh, haka.
Mai na girki wanda ake dafuwa da shi za ka samu kuɗin shi ɗaya ne.
Eh, eh, duk ɗaya ne.
Duk ɗaya ne, babu wani ƙari.
Na'am. Ba bambanci.
Sai dai bambanci ɗaya ne.
Eh,
Misali idan mutum a wata yana siyowa misali buhun shinkafa, a azumi zai siyo buhu biyu.
mm, eh, to,
Idan yana siyo mai na dafuwa misali yana siyo tanaka ɗaya, to zai siyo biyu.
eh, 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 to. To saboda me?
Saboda za a samu ƙarin buƙatuwa a wannan abincin.
Buƙatuwa, eh, a wannan abincin.
Na'am sosai.
Ƙila ma wannan tanajin za a yi shi ne saboda waɗanda za su zo ziyara ko?
Ƙwarai ko.
Eh, eh, eh,
Saboda nan Madina idan aka ce azumi ya zo, za ka samu mai gida ya gayyato 'yan uwan shi
to,
wajen buɗe baki.
gaskiya ne. Akan haka sai ka ga an mm,
Zai samu rana ɗaya sai ya keɓe ta ya ce na gayyaci wane da wane da wane gobe buɗe baki gidana.
eh, na'am, eh,
Ko kuma sahur, wane da wane da wane ku zo ku sahur wajena.
na'am, na'am.
A Akwai wannan.
Mato ya ta karkasa su wannan karan in ya kira wa'annan, wani lokaci kuma ya kira wa'annan, ta yadda za a dinga zuwa dai kaɗan kaɗan ana abun nan.
Ƙwarai ko. Yauwa. Na'am sosai. Ƙwarai ko sosai. Na'am, na'am sosai ƙwarai.
Eh, sosai. Shi yasa kenan suke siya da yawa.
Ana saya da yawa gaskiya.
Na'am.
Na'am.
Kaga wannan Abu Faisal, abin yana da ban sha'awa ta yadda kayayyaki suna nan yadda suke. Kamar mu a gida waɗansu lokuta da wasu ƙasashe da muka tattauna da su a cikin wannan shiri namu, akan samu lokacin azumi wato 'yan kasuwa sukan ɗaga kuɗaɗe na kayayyakin amfani na yau da kullum, wanda kuma bai kamata ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
Tunda a cikin 'yan kasuwan nan za ga akwai musulmi wanda kuma sun san alfarma wannan watan, kuma sun san akwai mabukata cikin musulmi, ya kamata a ce sun taimaka wa 'yan uwansu, a taimaka.
Ƙwarai gaskiya ne. Gaskiya ne. Kamata ya an taimaka ma 'yan uwa sosai ƙwarai ko.
To amma ya ga an tsawwala, yawwa, ya samu hali sosai mai alfarma.
Wanda bai da hali don ya samu halin da zai samu saboda wata ne mai falala gaskiya.
Eh, to amma kaga inda za a ɗau darasi kamar na rayuwarku a misali Saudiya, da abun ya yi kyau sosai.
Na'am sosai. Na'am. Gaskiya ina fatar a samu wannan gaskiya. Na'am.
Gaskiya ne sosai. Dama shi amfanin shirin kenan, a duba yanayin abubuwa da muke aiwatarwa na al'adu, sai mu ɗau abin da yake daidai na wancan gurin, wanda yake mu kuma mun ɗan yi kuskure a ciki, sai kuma mu gyara.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Kamata a gyara. Na'am, gaskiya ne.
To ka ji shi hikimar shi shirin kenan dama.
Gaskiya Allah sa a dace, ana fatar gyaran nan gaskiya ƙwarai ko.
Gaskiya ne, gaskiya ne sosai.
Har dai a watan azumi mutane kamata ya yi duk yadda za ka yi ka taimaka ma ɗan uwanka wanda baya da ka bashi.
Mm, mm. Gaskiya, gaskiya ne sosai. Haka ne gaskiya.
Kaga mu yanzu a nan Madina idan aka ce azumi ya zo, saboda mutane suna neman lada sosai, wani bi a bakin titi za ka samu ana raba abinci.
Eh, eh, haka. Eh, to
A bakin titi za ka samu ana raba abinci.
gaskiya ne.
Masallatai za ka samu mutane sun zo sun kawo abinci.
Na'am. To gaskiya ne. To amma Abu Faisal, idan muka zo a ɓangaren wato shi a Saudiya, aka ce maka ganin wata, na san ka je Najeriya duda kuma kana samun labari ko da yaushe, za ka dinga ji cewa wani lokaci wato duda abun ita ma matsalar yanzu ta fara ja baya, tunda muka samu wannan sarki na musulmi na yanzu mai alfarma, Sultan na Sokoto, Dr.
Na'am. Na'am, ƙwarai. Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
Sa'ad Abubakar, Allah ya ƙara mishi lafiya.
Na'am.
An kawo canje-canje kan al'amarin da ya shafi ganin wata, ana samu da dama idan an yi magana wato mutane na ɗauka kuma a tashi azumi lokaci ɗaya a abun nan.
Amin ya Rabbi. Na'am.
Matsalar kaɗan ce yanzu. To ku a Saudiya kuna da matsala haka a ce misali an yi sanarwa cewa an ga wata mutane su ɗau azumi, wasu su ce a'a su sun gani da idonsu, akwai wannan a nan?
Mu ko da ba zan ce babu, ko da akwai gaskiya ba su da yawa.
To
Saboda nan mu muna aiki da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
Annabi ya ce ku bi ulul amri minkum,
Mm. Mhm. Gaskiya shugabanni ba. Mm.
shugabanni.
Eh, a yi biyayya.
Idan shugabanni suka ce a yi biyayya, suka ce an ga wata, to a bi a haka an ga wata.
Eh, eh, gaskiya ne.
Kowace ƙasa kake, idan manyansu ulul amri suka ce a yi kaza, to a bi su.
Eh, mm, eh, eh, gaskiya ne.
Mu haka Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar da mu.
Ya koyar da mu, gaskiya ne. Kuma kaga bin abin da manzo ya koyar shine zaman lafiya ai.
Na'am. Na'am, ƙwarai ko alhamdulillah.
Shine zaman lafiya ga musulmi.
Na'am sosai ƙwarai ko.
Akwai Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mushi, wanda ya yi aiki sosai gurin yada wato addini da ƙara wato fito da shi da yada sunna da kuma yaƙar bidi'a.
Na'am. Amin ya rabbal alamin. Na'am sosai.
Akwai wata magana da yake yawan faɗi in zai fara karatun littafin Sahih Bukhari, yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi har zuwa ƙarshe.
Na'am. Na'am. Na'am, masha Allah. Na'am sosai ƙwarai ko sosai.
To kaga wannan abu mutum ya ji abu ya yi aiki da shi shine abin da ake buƙata.
Na'am. Na'am. Sannan mu a nan Madina kafin a ce da kafin talabishin da sauransu, idan azumi ya zo ana so a yi sanarwa cewa gobe ne azumi.
Mm. Ne. Eh, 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 eh.
To akwai tun lokacin mutanen Turkiya,
To, daular Usmaniya kenan?
daular Usmaniyya, tun lokacin daular Usmaniyya akwai wajen gari da ake yin bombin wanda za a ji ƙaran bombin kamar an buga bindiga.
Na'am. Eh. To, to, eh,
To da an ji wannan 'yan gari sun san da cewa lallai gobe ne azumi,
to, eh, za a ɗau azumi an ga wata kenan.
an ga wata.
Eh, mm, mm,
Sannan da asuba wajen kama baki za a yi wannan bombin kin cewa fa kama baki ya yi.
eh, eh. To, A sanar da mutane.
A sanar da mutane.
Kila wancan lokacin wani ba zai ji alama ko na kiran sallah ba ko an zo ana sanarwa, amma da an tada wannan abun saƙo zai ishe su.
Yawa. Na'am sosai, yawa. Da an tada wannan kaga cewa saƙo zai isa.
Na'am.
Saboda a lokacin da akwai mutane kuma babu masallatai masu yawa.
Mm. To.
Ko da akwai masallatan masu yawa, babu sifika.
Mm. Mm. Haka.
Babu sifika, ba na'urori na zamani.
Ba na'urori na ɗaukaka sauti.
Na'am sosai.
Eh.
Yanzu haka ana yi.
Eh.
Yanzu haka ana yi. Har gobe wannan al'ada har yanzu tana nan.
Ok, har yanzu ma akwai ɗan buga wannan abun. To, akan ɗan buga abun yayi ƙara.
A wajen shan ruwa ma yana nan.
Mm.
Za ka ji an yi wannan bambankin ya yi ƙara sosai da cewa shi kenan lokaci ya yi.
Na'am. Abun yayi ƙara haka. Eh. Eh, alaman sanarwa.
Alamar sanarwa ce.
Kaga kamar mu ne a gida a lokacin ana ba mu labari kamar ƙauyuka da karkara, za ka ga akwai abin da ake cewa shela.
Na'am. Na'am.
Sai ka ga sarki zai tada wani a bi layuka da kwararo kwararo da sako-sako ana sanarwa akan wani muhimmin abu haka.
Shela. Na'am. Na'am.
To kaga shi kuma wannan misali za a ɗan abun nan.
Na'am sosai. Ƙwarai ku.
To duk dama haka abin yake, kowane guri za a ga da irin nasu nau'in abun.
Da irin nasu sosai ƙwarai ku.
Gaskiya ne.
Na'am.
To wannan abin da ya shafi ganin wata kenan, wanda shi ma ɗan abu ne sosai wanda ya kamata za a yi koyi da shi yadda za a yi biyayya ga jagorori da shugabanni.
Na'am ƙwarai ku. Na'am, na'am sahih.
So idan muka zo ga abin da ya shafi, wato akwai wata al'ada a gida da za ka ga in aka ce maka azumin nan ya tsaya, wasu sukan kewaya gari haka ana ƙoƙarin farkar da masu bacci cewa lokacin sahur ya kusa.
Mm.
Za ka ji ana yawan faɗin haka, ana bige-bige.
Na'am.
Ban sani ba ko da ka je Najeriya ka ɗan ji ana haka, ba cikin azumi ka je Najeriya ba ko?
Na'am. Na je cikin azumi, na samu azumi a can.
To za ka ga dai wani lokaci duk da abin ya ja baya ba ko ina ake ba. Ƙila ƙauyuka har yanzu ana yi.
Na'am sosai. Mhm.
Za ga ana buga ganga haka ƙofar gidaje ana abun nan. Ban sani ba ko ku nan kuna da shi, don wani baƙo da muka yi ko baƙuna daga Masar sun ce su ma Larabawan Masar sukan yi irin wannan bige-bigen a ce wane tashi ka yi sahur, wane ka yi kaza.
Na'am.
A nan akwai kuwa?
Eh, kaga a Masar ana yi, a Suriya ana yi, amma mu babu wannan bambinkin da na gaya ma shine ake yi.
Eh. Eh, shine. Na gane.
Saboda kafin lokacin sahur, idan lokacin sahur ya yi, kafin a kama baki za a yi bambin sau uku.
Eh. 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 To.
Kowa ya san da cewa wannan lokacin sahur ne.
Ya yi kenan.
Na farko kenan.
Eh.
Sannan bayan misali awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, za a sake yin bambin sau uku.
Eh. Eh. A ƙara tunatar da mutum.
A ƙara tunatar da mutum.
Gaskiya ne. Eh.
Sannan a yi again sau uku shine na ƙarshe.
Mm. Mm. Haka. Gaskiya ne.
To mutane sun riga sun san wannan tsarin.
Haka ne. Kaga ko da kai baka tashi ba, dole za a samu wani na kusa da kai zai tashi zai tada kai.
Yauwa, na kusa da kai zai tashi zai tada kai. Na'am sosai ƙwarai ko.
Gaskiya ne. Mm.
Sannan Madina masha Allah lokacin azumi ka san mu daren mu shine ranar mu
Mm. Eh. Mhm. To haka.
a Madina. A cikin azumi za ka samu mutum daren nan baya barci sai bayan sallar asuba.
Na'am. Mm. To. To kaga
Bayan sallar asuba shine zai huta zuwa azahar.
maganar ma wani ya zo ya tada kai bai da wani ma'ana ma, bai taso ba tunda ku dama idon ku buɗe yake.
Ba duk bai da wani ma'ana wannan gaskiya a Madina. Saboda ka ga shaguna da kasuwa duka da daddare tana aiki a cikin azumi.
Mm. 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 To.
Za ka samu shaguna kowa yana sana'ar shi, mai sana'a duk yana yi.
Eh. Eh.
Har zuwa ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2 na dare.
To.
Sannan mutum ya gama zai dawo gida zai ɗan huta, wanda zai yi wanka, wanda zai ci abinci har zuwa lokacin sahur.
Mm. Eh. Eh. Gaskiya ne.
Kaga ba sai an tsaya tare da mutum ba.
Haka ne gaskiya. Ba a buƙatar haka.
Na'am, ka ji tsarin Saudiya gaskiya.
Gaskiya ne. To ku kenan tsarin ku da rana kuke hutawa kenan?
Na'am sosai. Da rana mafi yawa ake futa gaskiya a cikin azumi da rana.
To eh, gaskiya ne. Na.
Saboda idan ka fito titi da rana ba za ka samu mutane ba sosai gaskiya.
Mm. To.
Amma da daddare kowa ya fito, kowa ya fito jama'a, kowa ya kama harkar gaban shi.
To. Eh. Gaskiya ne.
Amma azumi da ranan nan gaskiya
Mm. Gaskiya. Kuma dama ƙila sai mu ce ko kun ɗau ɗabi'a na Larabawa ne, don wani baƙo da muka yi daga Masar yake cewa su da yake wai Larabawa suna da ɗan son jikinsu. To wani lokaci in ana azumin nan sai su ji ba su iya komai ba, saboda haka yasa abun nan wai har wa'azi ake musu ana cewa ku tashi, wannan wata na wato aiki ne, wa yaƙin Badar ma cikin azumi aka yi shi kaza da kaza.
na, na ibada ne. Na'am, na'am sosai.
To ban sani ba ko abin ya harbe ku ne kuma ɗin.
Eh to ka san Larabawa kusan al'adunsu kusan ɗaya ne gaskiya.
Eh. Eh.
Bambancin ba wani dogon bambanci ba ne.
Gaskiya ne. Eh.
Al'adunsu ɗaya ne kuma son jikin da aka ce gaskiya kusan duk ya bi su.
Eh. To akwai shi dai.
Akwai wannan gaskiya.
Eh, to amma kuma yanzu ya kenan kamar ma'aikata su sukan ci gaba da aikinsu da rana koko su ma ɗin hutu ake musu?
Ka ga ma'aikacin gwamnati a azumi Kafin azumi idan yana zuwa ƙarfe 7 aiki ofis, to a azumi ba zai zo ƙarfe 7 ba.
Eh. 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 To.
Za a mai da aiki misali ƙarfe 9:30.
To.
Ƙarfe 9:30 shine lokacin zuwa aiki.
Na'am. Eh.
Ya zauna ƙarfe 9, 10, 11, 12, azahar ta yi, to shikenan ya gama aiki.
Eh. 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 To. Sai ya tashi. In ko da can yana
Ya tashi. Akwai wasu masu duti biyu.
To.
Bayan ya tashi bayan azahar, zai dawo bayan shan ruwa, bayan sallar isha'i, bayan ya yi tarawih zai dawo ya buɗe ofis.
Eh. To. To.
Har zuwa misali ƙarfe 12 na dare ya tashi aiki.
To. Ma'ana dai an sassauta mushi da rana.
An sassauta sosai gaskiya.
Gaskiya ne. A to, alhamdulillah. To kuma ina ga Malam Abu Faisal, za mu ɗan je hutu na rabin lokaci, daga baya sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Alhamdulillah. To masha Allah. To madalla.
To masu kallo da saurare, muna fata za a kasance kusa da akwatunan TV, za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya in Allah yadda.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To barkanmu da dawowa, barkanmu da dawowa wannan zaure.
Barka da yawa, barka da.
To da kyau, masha Allah.
Madalla.
To kafin mu tafi dan wannan gajeren hutu, muna tattaunawa ne akan wato abin da ya shafi wato watan azumi, yanayin aikace-aikace da rana da dai sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To idan muka zo ga wato shirye-shirye na buɗe baki, kusan tambayar da zan yi a nan ita ce, wane irin tsari ne kuke da shi? A gidaje ne ake yin buɗe baki ko akwai gurare da aka tanada ne ko a masallatai?
Mu mafi yawa gaskiya ana buɗe baki a harami da kuma masallatai.
To. To.
Shirye-shirye a harami ana soma tun bayan sallar asar.
Mm. To.
Ake soma shirye-shirye.
Mm.
Ana ɗora abinci, ana gyara wajen zama na jama'a.
Eh. Mm.
Sannan haramin Madina yana da wani abu saboda yawan shi da kuma baƙi.
Eh. Mm. Eh.
Za ka ga idan lokacin buɗe baki yayi mutane suna zuwa masallacin harami.
Eh.
To za ka ga wannan ya jawo ka, wannan ya jawo ka, yana cewa ka zo ka zauna wajen shi domin ka yi buɗe baki.
Na'am.
Madina tana da wannan.
Na'am. Ma'ana jawo mutane ake sosai.
Zai zauna yana roƙonka da Allah ka zo.
Mm. Eh.
Ka zo wajen shi domin ka yi buɗe baki, kuma ba don wani abu ba ne, don kawai ya samu wannan ladar.
Ya samu lada na falalar da wato mai ciyar da mai azumi.
Ya samu lada sosai, ya samu falala. Na'am sosai.
Na'am.
Sosai. Sannan kuma wasu suna buɗe baki a masallaci.
Kuma mm. Eh, na unguwanni kenan ko?
Na unguwanni kenan.
Na'am. Mm.
Sosai za ka samu maƙwabta ma suna kawo abinci a masallatai.
Eh.
Wasu idan sun zo kafin su zo buɗe baki masallaci za ka ga ya zo da tire na abinci ya kawo ya aje.
Eh. To. Mm.
Wani za ka ga ya je ya siyo kwali katan na ruwa ko na mineral zai kawo ya aje.
Eh. Eh. Na'am.
Duk domin samun lada.
Don neman lada.
Na'am ƙwarai ko sosai.
Gaskiya ne.
Sosai.
Kuma na san dabinai dai a baya ka ce mana dama Madina gurin noma dabino ne.
Dabino kan dabino kan sosai.
Na san ana kawo iri-iri. Mm.
Dabino har a danja za ka samu ana raba dabino a cikin watan azumi.
To. To. Hanyar motoci kenan.
Hanyar motoci.
Mm.
Sannan akwai wani abu misali idan za ka yi tafiya daga Madina zuwa Makka, idan ka kama hanya, ka ga ai ba cikin gari ba ne, ka fita wajen gari.
Mm. Mm. Eh. Eh. Haka ne. Haka ne.
Amma za ka samu mutane sun yi hema wajen buɗe baki, wata 'yar rumfa haka.
Mm. To. Wata 'yar rumfa haka. Eh.
Saboda me? Saboda idan ka zo lokacin buɗe baki yayi, za ka tsaya a wajen, za ka samu abinci, za ka samu komi na buɗe baki.
Abin da kake buƙata.
Duk abin da kake buƙata na buɗe baki za ka same shi.
Ma'ana kamar kana gida kenan.
Kamar kana gida.
Da kyau.
Ƙwarai ko.
To wannan abu ai yana da ban mamaki sosai. To gwamnati ce ke ɗaukan nauyi ko yau akwai hannun gwamnatin kuma akwai mutane su ma masu taimako?
Akwai hannun gwamnati kuma akwai mutane masu neman lada gaskiya.
Gaskiya ne.
Ƙwarai ko. Akwai wannan.
Gaskiya ana raya abin tun da zaka ga wanda yake mabukaci ne ba zai ma san da wata matsala ba gaskiya.
Babu wata matsala. Wani bi ma in ka zo kafin ka fita gari, na gwamnatin za ka same su bakin gate na gari. Za ka ga idan ka zo za ka wuce wajen check-in. To maimakon a tsaya check-in, a'a, za a tsaya a ɗauko ruwa da dabino a baka.
Da abubuwa da kuke buƙata.
Da abubuwa da ake buƙata, su juice, su shinkafa wani bi dafaffa da naman kaza, a ɗauko a raba a baka.
Na'am. Na'am. Da kyau. To amma kaman
Duk motar da ta zo wucewa za a tsayar da ita a ɗauko a bata.
A baka kyauta.
Ƙwarai ko sosai.
Da kyau, masha Allah.
Na'am, sosai.
To amma kaman ɓangaren su harami da masallatai, in aka yi maganar irin su dabino, wannan ina ga zai yiwu ko, amma ana shigar da su cikin kaman abinci irin su shinkafa za a shigar da su ciki?
Harami abun da mafi yawa ake kawo a buɗe baki a harami, saboda ka san irin su miya idan ta zube za ta ɓata waje.
Kuma masallatai kaga guri ne da ake so a tsaftace su.
Kuma masallatai kaga Yawwa. To irin su harami ana kawo dabino, ana kawo ruwa, ana kawo bread.
To.
Biredin nan da ake kawo, ana kawo yogurt tare da shi a rarraba ma mutane, a ɗoɗɗora, saboda da ka zo ka zauna gashi nan Akan leda gashi nan, da ka zo kawai zama za ka yi, falilan gashi nan.
Gaskiya ne. Akan irin wata laidan nan ko?
Ana kawo juice, amma irin su miya da sauransu gaskiya ba cika bari ba ana shiga da shi harami.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan ana kawo tea, ana kawo gahwa.
To, gahawa.
Gahawa wannan za ka same ta sosai.
To ita ma ana kawo ta.
Ana kawo ta, wani nau'i ne na tea.
Shi ma ɗin kaman wani shayi ne haka ko?
Wani kamar wani shayi ne sosai, sai dai shi kuma ba zaƙi gare shi ba gaskiya.
Na'am, wanda ana amfani da shi in Ba zaƙi gare shi ba.
Ɗaci gare shi.
To.
Amma ɗacin shi kuma bai kai ba kamar dalbejiya.
To, na'am. Shi kuma yadda yake kenan.
Kuma idan ana shan shi, ana shan shi da dabino, kaga dabino ai zaƙi gare shi.
Haka ne sosai, eh.
To idan ka ɗan ci dabino, sai ka kawo gahawan nan sai ka kurɓa.
To.
Kaga zaƙi ya baka da ɗaci, sai ya baka wani Yawa, yawa.
Sai a samu wani mataki na tsakiya.
To akwai wannan gaskiya, kuma su al'adar Larabawa ce shan gahawa.
Na'am.
Gahawa da ti.
Suna son shi.
Suna son gahawa da ti.
Kuma ɗin abin kuma ya shiga jikinku tun da duk tare kuke, eh.
Mu ma kuma an ce ka san Hausawa sun ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai.
Da kyau, shi ke kawo farin kai.
To mu ma mun ɗauki wannan al'adar tasu.
Gaskiya ne. Haka, eh.
Na'am.
To shi kaman yanzu misali idan aka ce an zo buɗe bakin, kukan fara da shi dabino ne na sani ko?
Na'am. Dabino sosai.
Yawwa, To sai ku samu zamzam.
Dabino da zamzam. Idan kana cikin harami, dabino da zamzam.
Haka ne.
Da shi zaka so mu buɗe baki.
Gaskiya ne.
Mafi yawa ma har wanda ya kama in ya yi buɗe baki a gidan shi, zaka samu dabino nan da shi zai soma gaskiya.
Na'am, da kyau.
Saboda mu nan dabino an ce komi talaucin mutum ba za ka rasa dabino ba a gidan shi.
Da kyau.
In ka ga gidan da babu dabino, to talaucin nashi ya ɓaci.
To Allah ya kyauta.
Amin ya rabbal alamin.
Gaskiya ne.
Amin ya rabbal
Ah, to shi kuma gawan kukan sha lokacin ne ko akwai wa'anda su ba irin wannan suke a lokacin za su sha shi ba, sai bayan sun yi buɗe baki za su sha shi?
Akwai wanda suke sha bayan buɗe baki, amma kaga mutanen Riyadh misali, ba kan da za a yi yayi buɗe baki bai soma da dabino ba da gahwa.
To.
Amma mu nan Madina, gahwan nan a lokacin buɗe baki a soma da ita gaskiya kalilan ne.
Ba lallai ba ne.
Lallai ba ba lallai ba ne.
Wasu na haka, wasu kuma ba, amma su irin na can Riyadh.
Wasu suna haka, amma kaga irin mutanen Riyadh mafi yawansu za su soma da gahwan nan da dabino.
Gaskiya ne.
Mu kuma nan mafi yawa za ka ga in dai gida ne ko kuma masallatai, za ka ga an soma da abin da ake kira shurba.
To, shurba.
Dabino, eh, ka soma cin dabino, ka samu zamzam ka sha, to sai ka ɗauko shurba.
To shi shurban nan
Shurban nan kamar soup ne.
To kaman farfesu, Romo haka ko?
Farfesu. Yawa, romo ko farfesu.
Haka.
To za ka soma da shi, saboda mu nan mun ɗauki cewa idan mutum ya yi azumi Hanjin shi tukunna bai buɗe ba.
Mhm.
Amma in ka samu ɗan abu mai ɗumi-ɗumi ka sha, yauwa, ka samu abu mai ɗumi-ɗumi ka sha, to zai ɗan buɗe maka hanji.
Haka ne. Eh, ka ko likitoci ma na bayanin ai. Mm. Eh, eh.
Saboda idan ka sha ruwa sosai ai cikinka zai ƙulle.
Haka ne. Eh, haka ne gaskiya.
Cikin mutum zai ƙulle. To shi yasa.
Gaskiya ne. Sai ka ga mutum ma ya yi kasala ya kasa fita sallar tarawih ƙila.
Na'am, ya kasa fita sallah ƙwarai ko sosai.
Mm. Gaskiya ne.
Na'am.
So shi shurban nan kaman irin romo ne da muka sani wanda da jajjage irin su tumatur da tarugu haka ake yin shi koko wani abu ne naku ko iri biyu ne?
Eh to mu namu shorba kala kala ce gaskiya.
Mm. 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 To,
Akwai wadda ake yi da alkama.
to,
Haɗa ta da alkama, su tumaturi, su tattasai, su menene, amma da alkama.
eh, to,
A samu kamar ɗan nama haka a jefa ko kuma naman kaza ko kuma naman rago.
to, eh, da kyau.
Sannan akwai wadda ake yi da madara.
To,
A haɗa ta da madara.
eh,
Sannan akwai wadda ake yi da makarona
to,
wadda take zuwa kamar indomie.
eh,
Akwai wadda ake yi da ita.
to fa.
Farfesu ne ake yi da irinta.
Lallai abun na yi ne duka waɗannan abubuwa Malam Abu Faisal. Amma dai ina jin tsoro dai kada a samu ka haɗa duka kuma ka zo ka kasa abin nan.
A'a, ai za ka sha ne bakin daidai gwargwado.
Eh, daidai gwargwado ko? Eh, kuma kana nufin dai nau'i nau'i ne ƙila yau in an ci wannan gobe kuma a ɗan abun nan eh, gaskiya ne.
Wasu ma yauwa, yauwa, eh, gobe a haɗa da wannan, a haɗa da wannan ba. Sannan mu nan irin su ita shorban nan mafi yawa sai in ka je ka yi sallar magriba.
Eh,
Saboda kai lokacin da za a kira sallah za ka soma da dabino da zamzam, za ka ɗan sha, za ka ɗan samu ɗan biredi ka ci ko kuma za ka ɗan sha juice, za ka tashi ka je masallaci.
aiwa. Eh, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Mm, haka ne.
In kuma a masallacin kake, ka ga za ka jira a tada sallah.
Shi kenan. Mm. In an kammala komai sai a koma gida.
Idan aka tada sallah aka gama ka zo gida, to a lokacin ne za ka samu an yi maka wannan walima.
Mm, mm, gaskiya ne.
Su wani farfesu, su wani abun nan.
Eh, mm, gaskiya ne.
Da yake jama'an mu har yanzu ban bar al'adar gida ba. Wani bi za ka samu kunu.
Eh, to akwai kunu dai wannan.
Ƙwarai ko, eh, akwai kunu amma ƙosai ne babu gaskiya.
Ba a samun ƙosai?
Ƙosai gaskiya yana da wuya, amma kunun nan za ka samu mafi yawa idan ba su yi farfesun nan ba, to za ka samu wani bi an yi mishi kunu a gida an sha domin buɗe baki.
Mm, kaɗan kaɗan ne. To, eh, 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 gaskiya ne. Na'am, haka ne.
Har tuwo ma muna yi gaskiya.
Duk ana yin tuwo haka duk da na shinkafa da na laushi.
Ana yin tuwo ƙwarai. Ana tuwon shinkafa da na laushe ƙwarai ko.
Gaskiya ne. Ka ga ba a manta da shi tushen ba kenan.
Lallai ba a manta da tushe ba sosai ko ƙwarai ko ƙwarai.
Eh, gaskiya to da kyau da kyau. To idan muka zo abin da ya shafi salloli na da ake yi na raya waɗannan lokuta masu alfarma na Ramadan, sai in ce kamar salloli misali na tarawih.
Na'am, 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 na'am.
Shi kuma ya tsare-tsaren abun nan ɗin misali masu ba da limanci haka a masallatai.
Mhm.
Ban sani ba haka misali su ana ɗaukan nauyinsu ne masu irin wannan sallolin a biya su irin lokacin Ramadan a ƙarfafa su masu yi koko haka nan abin yake? Gwamnati na shiga ciki koko ba haka ba ne?
Eh, ka san mu mafi yawa masallatan mu na nan gwamnati take riƙe da su.
Mm, mm. Eh, to,
Misali yanzu kai Allah ya baka dama ka gina masallaci, za ka ba ma gwamnati ta dinga kulawa da shi.
eh,
Za ka yi bakin gwargwadonka, amma za ta kawo mai share shi, mai mishi tsafta.
to, eh, to. Ma'ana bayan na gina sai in je wato hukuma da aka tanada in ce gani na gina masallaci gu kaza.
Bayan ka gina ka gyara, yauwa, yauwa. Akwai ministry wadda take ta daban ta kulawa da masallatai.
To, na'am, masha Allah.
Aikin ta kenan masallatai. Ka gina masallaci ka sa mishi darduma ka yi komi, sai ka ba mu gwamnati.
Eh, eh, eh,
Gwamnati idan ta karɓe shi ita za ta kawo wanda kullum zai dinga mishi shara, ya dinga tsafta, ya dinga gyarawa, yana komai.
ta
Da wajen arwalla da komi ana biyan shi.
ana biyan shi. Eh, eh,
Sannan masu kiran sallah akwai wanda gwamnati take ɗan ƙara ƙarfafa musu gaskiya.
eh, na'am.
Tana musu albashi. Akwai wanda yake kuma idan ya gina masallacin ma zai yi mishi kamar gida liƙe da masallacin wanda yake wannan zai kawo mai kiran sallah da liman ya aje shi kuma ya dinga bashi salari banda na gwamnati.
Mm, to, mm, eh, to, na'am ana kyautata mai.
Duk akwai wannan ana kyautatawa don ƙara ƙarfafa musulunci.
Gaskiya ne. Da kyau masha Allah.
Na'am sosai.
To kuma masha Allah yanayin sallolin dama ko'ina za ka ga ana jagoranta kuma za ka ga lokuta da ake kira ɗin duk kusan ɗaya ne ma misali.
Gaskiya ana ƙwarai ko sosai. Mu nan lokacin kiran sallah idan misali a ce magriba ta yi, to za ka ga duk masallaci gaba ɗaya masallatai an yi kiran sallah.
Ƙwarai kuwa. Mm. Eh, mm, gaskiya ne an yi kira. Ka ga yanzu wannan darasin da ya kamata a ɗauka a gida?
Duk a lokaci ɗaya ne ake kiran sallah.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ba za a ce ba wannan ya yi misali ƙarfe 1, wancan kuma ya koma ƙarfe 2:30 ko ƙarfe 3 ko ƙarfe 4.
Mhm. Gaskiya ne. Haka.
Ba mu da wannan a nan Madina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne sosai.
Duk a lokaci ɗaya ake yi.
Ai a Saudiyyan ma ina ga duk kusan haka ne ma ko?
Na'am, sosai ƙwarai ko.
To kaga abu ne mai ban sha'awa wannan wanda ya kamata a ce shi ma an kula da shi.
Na'am, alhamdulillah. Ƙwarai ko sosai.
A daidaita lokaci da za a samu tsakanin magariba da lokacin sallar isha'i.
Na'am, ƙwarai.
Kada ya kasance mutane ba su lura lokaci ba, an takura wa jama'a, ba ku gama kintsawa ba an ce an kira sallah. Kafin ka fito an idar, dan yana faruwa wani lokaci a gida.
Na'am, ƙwarai.
Amma kaga yanayin tsarin ku nan gaskiya abin yana da kyau.
Na'am. Na'am.
A nitse mutum zai kintsa ya ci abinci kuma ya fito ya samu sallah ga abubuwa haka.
Sosai ƙwarai ko. Sannan kuma lokacin tarawihi haka ne.
Mm. Eh,
Za ka samu kusan duka masallatai za ka samu ana sallar tarawihi.
eh, na'am.
Amma mafi yawa an fi zuwa gaskiya harami.
Mm, harami.
Na'am, ƙwarai.
To ya mutanenmu Hausawa sukan kula sosai su ma su tashi su fito a yi ibada yadda ya kamata, koko ana samun dai waɗanda suna ƙara buƙatar tunatarwa?
Azumi wata ne gaskiya mai albarka.
Haka.
Idan ka lura, ko da mutum yana wasa da sallah, wa iyazu billahi.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye.
Eh.
Misali a ce ya yi azahar a masallaci, ya yi la'asar a gida misali, to za ka samu a azumi ya kiyaye, yana da ƙoƙarin wannan ibada.
Mhm. Eh, eh. Mm. Wato duk shaiɗanu nan dai za su sauka ana ɗaure su, eh, suna ɗauruwa.
Yadda aka ce an ɗaura shaiɗanu, to gaskiya ana ɗaura shaiɗanu.
Mm.
Mafi yawa za ka samu mutanenmu gaskiya suna ƙoƙari a ibada azumi.
Mm. Gaskiya ne.
Na'am.
Sai dai da za a ce kuma an wasala abin, abin ya ci gaba ya ɗore.
A ce a ci gaba, to lalle muna fatan wannan.
Ya zama azumi ya zama kamar wata makaranta da mutum zai gyara kanshi.
Na'am, gaskiya ne ƙwarai ko gaskiya ne.
Mm. Tunda alama na ƙarfafuwa da karɓan aiki ya kasance aiki mai kyau ya biyo bayan shi.
Na'am, sosai sosai.
Eh, gaskiya ne.
Kamata yayi in an gama azumin nan a ce an ci gaba.
Mm. Mm. Gaskiya ne sosai.
Na'am, sosai. Allah sa mu dace.
Amin ya rabbi, amin, amin.
Na'am, na'am,
To idan muka zo ga abin da ya shafi misali kaga gurarenmu, za ka ga lokacin azumi da rana wasu bayan azahar, wasu bayan la'asar, wasu bayan isha'i, akwai tafsirai da za ka ga ake a masallatai.
na'am.
Ga mai jan baƙi ana jan ayar Ƙur'ani, malami ya zo ya tafsiri, sannan ana shirya wa'azuzzuka haka da sauransu.
Ana fassarawa. Na'am, na'am.
To ku ban sani ba a tsarin Hausawanmu a nan ana wannan al'ada har yanzu ko ba a yi?
Mu nan al'adar mu ta nan ba a tafsiri gaskiya a azumi.
Mm. To, eh.
Mu nan idan an dawo daga sallar tarawihin nan, wasu masallatan idan an gama sallar tarawihi, to za a tsaya a yi wa'azi ne.
Mm. Eh. To.
Za a karanta hadisi, a fassara, a yi ma mutane wa'azi, a yi sharhi sosai.
Mm. A yi sharhi. Eh, na'am.
Shine mafi yawa gaskiya.
Shine abubuwan da ake yi.
Na'am, ƙwarai ko.
Na gane, wato da an yi wannan tunatarwa a taƙaice shi kenan ƙila za a ba mutane.
Na'am, sosai. Na'am, na'am. Wani bi ma a harami, a masallaci a harami za ka samu akwai halaka halaka waɗanda yake
Mm. To kaman wasu wato 'yan tsangaya tsangaya kenan. Eh.
yawa mutum yana da yar tambaya, akwai malami wanda yake za ka rubuta takarda sai ka ba da a bashi, sai ya faɗa maka sharhinta, a baka hukuncin shi.
Na'am. Eh. Eh. A baka hukuncin shi. Eh, in wata matsala ta shige maka duhu a azumi ko wasu abubuwa.
Yawa, na'am sosai, akwai wa'annan guraren, akwai su a cikin harami.
Na'am. Mm. Na'am.
Na'am sosai.
Gaskiya ne.
Na'am. Sannan banda wannan, haramin Madina za ka ga a manya-manyan ƙofofi na shiga masallaci, na shiga harami, za ka ga akwai telefon.
Mm. Eh. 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 To.
Telefon kin nan idan kana da wata tambaya, wani abu na musulunci na shari'a ya laƙe maka, kana iya zuwa ka ɗauka, ka ɗaga, ka buga.
Mm. Eh. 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 Na'am. Na'am.
Kana ɗaukawa kana buga sifiri, akwai malami wanda yake na musamman aikin shi kenan, zai ɗaga ya tambaye ka, ka gaya mishi buƙatar ka.
Eh. Na'am. Mm. Mm. Eh.
Ni a addini misali na yi barci ban samu sallah asuba ba, na yi mafalki, na yi menene, duk zai baka hukuncin shi.
Eh. Eh. Zai ba da bayanai.
Ko da yaushe ka zo akwai wannan.
Gaskiya ne. To ka ga masha Allah wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am, na'am sosai. Na'am, ƙwarai ko.
Shi abun da na lura ma yawanci ƙasashen Larabawa, based on tattaunawa da muka yi da baƙi a wannan zaure namu na Allah ɗaya gari banban, na lura yawanci ƙasashen Larabawa lokacin azumi wato duk karatu kamar akan yi hutu ne, sai abubuwa dai na ibada da kuma wa'azozi irin wanda ka faɗi wanda kaɗan kaɗan.
Na'am, na'am,
Mu kuma a gida za ka ga lokacin azumi shine wani ma yake zuwa masallaci domin tafsiri ko sabo. Abu ne mai kyau haka, amma da zai kasance kusan kodayaushe ana karatun da kuma neman hukunce-hukunce da hakan ya fi misali.
na'am, na'am, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, sosai sosai. Mm, mm, mm,
Kaga mu kuma azumi, kafin azumi da wata ɗaya makarantu za a ba su hutu.
mm. Eh. To.
Kaga yanzu mu yanzu cikin hutu ake.
A cikin hutu ake.
A cikin hutu ake.
Eh, gaskiya ne.
An yi jarabawa an gama, an shiga hutu har zuwa bayan sallah.
Gaskiya ne. Har zuwa bayan sallah.
Azumin nan gaba ɗaya babu makaranta, hutu ake.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Na'am, sosai.
To da kyau.
Kwarai.
To Malam Abu Faisal, idan muka zo kan maganar da ta shafi wato banda tafsiri, kafofin watsa labarai.
Na'am.
Misali irin su rediyo, TV, wasa'ilul ilam haka.
Na'am.
Wane irin gudunmuwa suke bayarwa ne a cikin watan Ramadan?
Eh to, ka san ko a Najeriya ko in ce duk duniya, wasa'ilul i'lam, misali rediyo, kowane da irin nashi. Akwai rediyo wanda yake na wake-wake ne.
Haka.
Akwai rediyo wanda yake na wa'azi ne.
Haka.
Na musulunci ne. To mafi yawa na musulunci gaskiya za ka samu suna musabaka.
To.
Musabaka na addini.
Na'am.
Za ka samu ana tambayoyi na tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarihin musulunci da ayoyi na Ƙur'ani.
Sallallahu alaihi Na'am. Na'am.
Duk ana yi.
Ana shirye-shirye na musulunci.
Kwarai, ana shirye-shirye na musulunci sosai.
Ana ƙara nashata abu.
Sosai, ƙwarai ko. Su ma har daga cikinsu ma masu waƙe-waƙen wani bi suna a lokacin azumi suna nasu ƙoƙari gaskiya.
Na gane, eh.
Suna shirye-shirye na musulunci a azumi.
Gaskiya ne.
Akwai su, akwai.
Haka.
Kwarai ko.
To sai dai kawai dai babban abu dai faɗakarwa ne kenan za a yi wa 'yan uwa cewa wato a kula sosai da irin waɗannan tashoshi wanda kila suna yaɗa wasu abubuwa.
Kula sosai. Kwarai ko.
Kuma wani bi za ga tashoshin ba irin na cikin ƙasar ba ne, sai ka ga wasu tun da abin satellite yanzu hantsi leƙa gidan kowa daga wata ƙasa a duniya, misali can Turai ko wani guri, sai ka ga tasha a gidanka a duk inda kake ka kama.
Na'am, sosai. Gaskiya ne. Kwarai ko sosai. Na'am, sosai. Kwarai ko. Kwarai sosai, gaskiya ne.
Sai dai a ce mutane ya kamata su lura sosai.
Ya kamata gaskiya a kiyaye, a kiyaye sosai.
Gaskiya ne.
Na'am.
Tashoshin nan dai masha Allah za ka ga akan samu ta Makka tana nuna Makka da salloli, ana ta karatu.
Kwarai.
Madina sai ka ga ana ta karanto hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma gurare na cikin haram.
Na'am, sosai, sallallahu alaihi wasallam. 24 hours ko wannan.
Sosai sosai.
Ko da yaushe ka buɗe in dai tasha ce ta Madina, to za ka samu haramin nan ana tafsiri.
Abin da mutum zai gani kenan.
Hadisi, na'am, sosai.
Gaskiya ne.
Makka kuma channel ɗinsu dama Ƙur'ani ne ake yaɗawa sosai, ƙwarai.
ake yadawa ko da yaushe. Gaskiya ne.
Na'am, sosai. Shi wannan a azumi ko ba a azumi ba.
Eh, duk abin da ake ciki kenan.
Ko da yaushe ne wannan.
To kaga wannan ai ya wadatar da mutum ma.
Na'am, alhamdulillah, ƙwarai ko, ƙwarai ko, sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai ko.
A ce kana jin hadisan ma'aiki sallah, kana jin ayoyin Alkur'ani, sannan ga wasu tashoshi da kuke da su.
Kaga wasu ma ta hanyar nan ma suke samu suna haddace musu surorin Alkur'ani.
To saboda yawan maimaitawa.
Yawan maimaitawa, ƙwarai sosai, na'am, sosai, alhamdulillah.
Gaskiya ne. Ah, masha Allah. Gaskiya ne.
Na'am.
To Malam Abu Faisal, wato lokaci ya dan fara nuna mana alama na cewa ya zo ƙarshe.
Na'am, gaskiya.
Gashi kuma ba mu kai ƙarshen abin da muke so mu tattauna ba.
Na'am.
To amma dai ina ga a nan za mu sa labule mu naɗe tabarman shi wannan shiri.
Na'am, gaskiya.
Zuwa lokaci na gaba za ka sake dawowa in Allah yarda mu ɗora daga inda muka tsaya.
Insha Allah. Allah ya maimaita mana kuma.
Muna godiya gare ka.
Ina ma mutane barka da arzikin ganin wannan wata na azumi.
Na mai alfarma ba.
Mai alfarma kuma. Allah ya karɓa ibadunmu.
Gaskiya ne. Amin ya rabbi. Amin.
Kuma Allah ya sa mun yi cikin sa'a.
Amin. Amin, amin. Amin ya rabbi.
Allah ya karɓa ibadunmu.
Amin, amin.
Na'am.
To muna godiya sosai.
Masha Allah.
To masu kallo da saurare, a nan kuma shirin gabaki ɗayan shi na yau ya zo ƙarshe. Amma da Allah so ya yarda a lokaci na gaba za mu dawo tare da bakon namu Muhammad Abu Faisal domin mu zo mu ci gaba da tattaunawa akan al'adu da kuma tsare-tsaren al'amura na watan azumin Ramalana a ƙasar Saudiya in Allah su yarda. Kafin wannan lokacin, a madadin ni da na jagoranci wannan shiri da sauran 'yan uwa da ke kan na'urori suke kula da shi ingancin wannan shiri ya zo muku yadda ya kamata, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.